Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 76 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Jikinsa ne ya yi sanyi ya ce, "To na ji, na yi laifi, a yi haƙuri don Allah kada ki ƙara cewa ba na sa ki a sahun mata. Wannan maganar sam bata dace ki faɗe ta ba, kin dai san kafin na nuna wa kowace mace so, ke na fara nunawa kuma har yanzu kina da matsayi a zuciya. Saboda haka ki daina faɗin wannan maganar, ba na so." Shiru ta yi tare da kau da kanta. Ya ce, "Na samu labarin cikin da ke jikinki duk da kina ɓoye min kada na sani, shin ko za ki iya faɗa min dalilinki?" Halisa ta dinga kallon sa cike da mamaki, girarsa ya ɗaga mata ya ce, "A ranar da kika je asibiti aka tabbatar miki da cikin, a ranar ni ma na samu labarin samuwarsa." A sanyaye ta ce, "Dr. Sa'adatu ce ta faɗa maka kenan?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa ita ta faɗa min. Kuma na yi farin ciki sosai, na kuma roƙi Allah ya bar mana shi ya kuma sauke ki lafiya." Halisa murya na rawa ta ce, "Wallahi Abba Mufida, baƙin faɗa maka ne ba. Ina so ya yi ƙwari tukunna sai na faɗa maka, na san ka da sa abu a rai. Kada sai bayan mun saka rai a samu matsala, shi yasa na yi maka shiru." Tausayi ta bashi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za ki haife abin da ke cikinki lafiya. Ke dai ki tsananta addu'a da roƙon Allah." Ta ce, "Ina yi sosai wallahi." Ya ce, "Ni ma zan sanya a yi miki saukar Alƙur'ani mai girma." Rungume shi tai tana masa godiya tare da roƙon Allah ya amshi addu'a. Duk da ya cika cikinsa a gurin Zainab, haka nan ya daure ita ma Halisan ya ci nata duk don a samu zaman lafiya. Saboda ya san babban abin da mace ta tsana shine ta yi abinci a kici. Dalili kenan da ya sa ya daure ya ci abincinta ya kuma zauna tare da ita har misalin 10 na dare kafin ya yi mata sallama ya nufi gurin Zainab. Zainab ta shirya cikin kayan bacci, ta jiƙa jikinta da turaruka masu ƙamshi, duk inda ta gifta sai ƙamshi. Mai gidan nata kawai take jira ya shigo a fara harka, don ita ma a ɗokance take da al'amarin. Ta yi shaye-shayen maganin matanta duk domin ta gamsar da buƙatarsa. Abba ya sake rikicewa jin uban ƙamshin da ɗakin Zainab ke yi, ya kalle ta yana lasar baki. Kayan baccin sun fito mata da tsiraicinta. Da sauri ya nufi toilet domin ya watsa ruwa. Ko da ya fito daga toilet ɗin, gajeren wando kawai ya sa, ya kashe fitila, ya nufi bed ɗin. Yana zama ya kamo ta, rungume ta yi a jikinsa. Labari ya sauya. Da asuba, da ɓacin rai ya tashi ya nufi toilet, wanka yake cikin takaici. Kwata-kwata shi bai samu wani cikakken satisfaction ɗin da yake buƙata ba. Ya dai rage abin da ya rage. Zainab haihuwa ɗaya kacal duk ta sukurkuce, gashi ba ta da wata cikakkiyar ni'ima da yake buƙata. Shi ya ɗauka ta yi masa tanadi mai kyau, shi yasa yake ta zumuɗi, ashe takaici zai kwasa. Ko da ya dawo daga masallaci kasa haƙuri ya sake fuskantar ta, nan ma dai bata canza zani ba. Da Zainab ta ji wuya kuka ta dinga yi masa ya yi haƙuri ya ƙyale ta, ita ta gaji. Shi kuma a yadda yake ji baya tsammanin zai ƙyale ta, da ƙyar ya samu. Ya jima a kwance kafin ya sauka, toilet ya nufa yana addu'a. Allah sa ya ɗan samu sukuni. Ya wanka a gurguje ya fito yana kimtsawa yana jan tsaki, a rayuwarsa ya tsani ya ji mace a haka. Zainab ta ba shi wahala. Gashi duk wani dabaru bata iya ba sai shirmen kwalliya da iya yi. Amma ina san ba ta da wata juriya sai rakin tsiya. Naja'atu ta ita take burge shi ta kowane fanni. To ita kanta Zainab ɗin sai da ta fahimci wani abu daga gurinsa, jikinta ya yi sanyi. Da ta zauna ta yi nazari da tunani akan abin da yake ɓacin rai. Ita dai ta san daidai gwargwado ta yi gyaran jiki kuma a jikinta tana jin ni'ima, to me ya janyo yake jin haushinta? A jiki a mace ta miƙe ta nufi banɗaki, ko kafin ta fito ma ya ficewarsa daga ɗakin. Ta zauna gefen gado tare da zabga tagumi da tunanin neman mafita. Wasu lokutan maza su ne suke sanya wa matansu na haukan shaye-shayen maganin mata. Idan namiji ya kusanci matarsa ya ji ba daidai ba na rana ɗaya kacal, sai ya hau fushi da muzurai, shi dai kullum idan ya hau ya ji daidai. Kuma wasu mazan fa babu ruwansu da kula da matayensu, babu abinci mai kyau ballantana a zo ga maganar kayan marmarin da za su saukar da ni'ima. Wasu matan na ƙoƙari sosai da kuɗinsu za su siyi magani duk domin ka ji daɗi ka gamsu. Amma saboda rashin adalci rana ɗaya idan ka ji sauyi sai ka canza fuska. Don Allah a dinga adalci, idan Idan kana so kullum ka ji matarka zamzam, to kana kawo mata kayan ciye-ciye irin su nama, ƙwai, kayan marmari, kwakwa, dabino, mazarƙwaila da cikwi, zuma da dai sauransu. Wurin Halisa ya shiga suka gaisa, ya jima tare da ita kafin ya nufi gidan Alhaji. Lokacin da ya isa gidan, Hajiya na sama ɗakin Alhaji da Ramlatu na zaune a falo. Ya Ramlatu da Naja'atu na zaune a falo suna hira. Zama ya suka gaisa kafin ya haura sama gurin iyayen nasa. Lokacin da ya sauko ƙasan, ya Ramlatu kawai ya tambaye ta ina Naja'atu, ta ce yanzu ta shiga ɗaki. Kai tsaye ɗakin ya nufa. Lokacin tana ƙoƙarin shiga wanka don bata ɗauka zai zo gidan da wuri ba, shi yasa bata yi wanka ba. Ganin ta ɗaure da tawul ya sa hankalinsa ya tashi, dama ba wata cikakkiyar gamsuwa ya samu a gurin Zainab ba. Ido a lumshe yake kallon ta, ce dama yanzu nake so na kira ka a waya. Akwai maganar da za mu yi. Ya zauna gefen gado tare da faɗin, to ga ni ai, zo nan ki faɗa min ko menene. Ta ce to bari na yi wanka na fito. Shiru yayi yana bin ta da ido har ta shige toilet ɗin. Miƙewa ya je ya sa key a ɗakin, ya cire rigar shaddar jikinsa da wandon ya ajiye a gefe. Da gajeren wandon ta same shi a kwance a gado. Gabanta ya faɗi da sauri ta ce, Abba, me ya haka? Ya miƙe zaune yana kallonta da jan ido ya ce abin da idonki ya gane miki. Girgiza kanta ta shiga yi tare da faɗin tab ijan. Dan ita al'amarin ma mugun mamaki ya bata, a gidansu ya cire riga da wando tsaf. Ta gane abin da yake nufi, shan kunu ta ta nufi gurin jakar kayanta tana ƙoƙarin ɗauko riga da zani na atamfa. Ya zo gurin ya tsaya. Ta ɗago a tsorace tana kallon sa, don Allah ka mayar da tufafinka. Kwata-kwata bai dace ba. Kai da ka baro gidanka bai kamata a ce kana da wata buƙata ba. Ya ce ni dai ba surutu na ce ki min ba, kaya kuma ba zan mayar ba sai na samu gamsuwa. Ta ce to wai ina Anty Halisa da Zainab ɗin? Kai tsaye ce suna nan ƙalau, jiya na yi da Zainab, yanzu kuma naki nake so. Ta ji kamar ta kwaɗa masa mari saboda takaici, wato baya bambance mai girki da mara girki a duk lokacin da ya buƙaci mace, kawai ya afka mata. Murya na rawa ta ce to ai ba girki na ba ne, sai ka bari girki ya zagayo kaina. Tawul ɗin da ke jikinta ya fuske ya ce ba na buƙatar wasting time. Ki bani abin da nake buƙata domin tun jiya bana cikin hayyacina. A tsorace ta dinga kallonsa tana ja da baya, yana ƙara kusanto ta tamkar wani zaki sai huci yake. Hawaye ne suka soma zubo mata. Ta sa hannuwanta tana kare ƙirjinta, ɗaukar ta yayi ya kwantar da ita akan bed ɗin. Sai da ya gama gamsuwa sannan ya miƙe. Takura jikinta gu guda ta yi tana kuka, tsaf ya yi wanka ya fito yana jin annashuwa a cikin ransa. Haba jama'a, sai yanzu ya ji daidai. Amma jiya Zainab hauka ne kawai bata sa yayi ba. Yana ɗaura agogonsa ya ce wace magana za mu yi? Juya masa baya ta yi ta ƙyale shi yana ta magana, da ya gaji ya fita daga ɗakin ya ƙyale ta. Tun daga ranar take ci masa kunu, ko zuwa ya ba ta sakar masa fuska, shi kuwa ko a jikinsa. Al'amuransa yake yi kai tsaye kuma da buƙata za ta ciyo shi haka zai zo ya danne ta, babu abin da ya dame shi. Ranar da girki ya zagayo kanta ya same ta a ɗaki, yadda take shan kunu shi ma haka ya sha. Ya ce to zaman ya isa haka tunda girki ya zagayo kanki. An jima ɗan azumi ya kai ki gida. Kai tsaye ta ce ai mun gama magana da Hajiya, zan tafi Jos na yi sati 2. Ya buɗe baki yana kallonta da faɗin ashe baki da hankali? Hajiya ce ke auren ki ko ni da har za ku gama magana ban sani ba. Ta ce ranar na so na faɗa maka kuma ka fita. Ya ce to babu inda za ki je. Gida kuma ki tafi kafin yamma, don wallahi na zo gidan nan da yamma na ganki sai na ɓata miki rai. Yana gama maganar sa ya sa kai ya fita daga ɗakin. Naja'atu na kuka ta shaidawa Hajiya yadda suka yi. Hajiya ta ce daina kuka, ki koma gidanki kamar yadda ya buƙata. Insha Allahu zan zauna da shi akan zuwan ki Jos. Ai ya dace ka gaishe da mai gaishe ka. Wayannan mutanen sun cancanci a yi musu komai. Wannan magana da Hajiya ta yi sa ta sassauci a cikin zuciyarta. Tana cin abincin rana ɗan azumi ya ɗauke ta a mota ya kai ta gidanta. Bayan ta yi salama da iyayenta. Bayan sati 2, tana zaune a falon gidanta ta ji salama, da sauri ta ɗago kai tana kallon ƙofar shigowa. Ido suka haɗa da Munira wadda da ba don ta yi mata kyakkyawan sani ba ba za ta gane ta ba saboda ramar da ta yi. Najatu ta miƙe da sauri tana kallon ta haɗi da kiran sunanta. Munira tun kafin ta ƙaraso falon kuka ya suɓuce mata. Tana isowa ta ɗauki Daɗi ta rungume shi ƙam a ƙirjinta, kan kujera ta zube ta dinga riskar kuka tana sake ƙanƙame yaron a ƙirjinta. Naja'atu zuba Munira ido kawai tai tana kallon ta sai kuka take yi, ta kasa cewa komai. Gashi ta matsa yaro a jikinta yana ta kuka gami da son zuwa gurin uwarsa. Ta riƙe shi tsam a jikinta ta ki sakinsa. Kawai sai ta ji ita ma zuciyarta ta karye, hawaye suka shiga zubowa daga idonta.
Sun jima cikin wannan yanayin kafin Munira ta sassauta kukan da take yi. Ta sa hannu ta goge hawayen fuskar, ta ɗago fuskar Dadi ta tsira masa ido. Sai kawai wasu hawayen suka sake ƙwace mata. Naja'atu a sanye ta ce, "Haba Munira, wannan kukan da kike yi ya isa haka, don Allah ki daina. Komai kika ga ya faru dama can rubutacce ne daga Allah." Munira, murya na rawa ta ce, "Naja'atu, dole na yi kuka, domin shi kaɗai zan yi na samu sassaucin abin da zuciyata take ciki. Haƙiƙa na yi nadamar rayuwa, na yi da na sanin abin da na aikata. Haƙiƙa na cutar da ke, gashi da yake ba ki da haƙƙi Allah ya musanya miki da alkhairi. Naja'atu, rayuwata da ta iyayena ta zama abin tausayi da ƙyama, kowa gudun mu yake. Dalili kenan da ya sa muka tarkata kayanmu muka koma ƙauyen Zaria da zama. Yanzu haka a can muke rayuwarmu. Momi ita ce ta bani umarnin zuwa na same ki domin neman afuwarki a bisa abubuwan da suka faru a baya. Kai tsaye gidan Alhaji na sauka, Hajiya ta yi min karɓar mutunci, ta sa aka kawo min abinci na ci na ƙoshi. Ita ce take shaida min haihuwar wannan yaron. Na yi mamaki sosai kuma a lokacin na ji sake jin tsoron Allah ya kama ni. Hakika Ubangiji babu yadda baya tsara lamarinsa. Tsoro na Allah da Annabi yaron nan ya girma ya mallaki hankalin kansa ya samu labarin abin da ya faru a baya. Dole ya yi mana kallon lalatattun iyaye marasa nagarta domin mun cutar da rayuwarsa tun kafin ya zo duniya. Mun ruguza farin ciki gami da jin daɗin rayuwarsa saboda son zuciyarmu. Wannan dalilin ne ya sa kika ga tun da na shigo na yi tozali da shi nake kuka, saboda na san mun riga mun yi wa rayuwarsa illa. Naja'atu shiru ta tana tunanin abubuwan da suka wuce, ta goge ƙwallon da ke ƙoƙarin zubowa daga idonta. Ta ce, "Munira, a lokutan baya na ɗauki abin da ya faru da rayuwata na ɗora a matsayin ke ce sanadi. Sai daga baya kuma na gane cewa ba ke kaɗai ke da laifi ba, har da ni. Dan da na bi umarnin iyayena ban kuma bi son zuciyata ba, to na tabbata hakan ba za ta faru ba. To dukkaninmu muna aikata abu ne a duhu domin ba mu san abin da Allah ya lulluɓe ba. Haƙiƙa aurena da ɗan uwanki ƙaddara ce da kuma tsananin rabo gashi nan a hannunki. Rabon wannan yaron ne yasa duk abubuwan da suka faru a baya suka kasance. Saboda haka ki daina kuka da damuwa. Wallahi tuntuni na yafe miki kuma na tausaya wa rayuwar da kuke ciki, ke da iyayenki. Ina roƙon Ubangiji Allah ya sassauta muku." Munira a sanye ta amsa da "Amin amin Naja'atu, na gode sosai da karamcinki. Ke ma ina yi miki fatan alkhairi a rayuwarki, Allah kuma ya tabbatar da zaman lafiya a tsakaninki da mijinki." Naja'atu ta amsa da "Amin amin, na gode ƙwarai da addu'arki." Falon ya yi shiru na minti 3 kafin ta ce, "Ina Muktar? Ina fatan kun yi aure." Munira ta yi wani irin murmushi, kai kana ganin sa ka san na takaici ne, ta ce, "Naja'atu, Muktar ya yaudare ni, ko kuma na ce na cuci kaina na amince masa. Yana mu'amalanta ta kamar matar aurensa. Sai da ya min ciki tukunna ya min korar kare tare da yi min gargaɗi da cewar na je na nemi uban ɗana, sannan kuma idan na sake na sake zuwa na ce cikin nan nasa ne sai ya ɗaure ni. A taƙaice dai yanzu haka yaron da na haifa yana nan ya yi wayo, shekararsa 1 da wata 4. Naja'atu ta dinga girgiza kanta cikin alhini da damuwa ta ce, "Munira, kin ga irin abin da nake faɗa miki ko? Yanzu me ribar abin da kuka aikata ke da Muktar? Ashe kenan ba Daɗi ne abin tausayi ba, tunda shi kowa ya san sai da aka shafa fatiha aka haife shi. Wannan yaron da kika haifa shine abin tausayi, idan ya tashi ya san hanyar da aka bi aka samar da shi. Dole ya shiga halin damuwa da tashin hankali." Munira na kuka ta ce, "Haka ne maganar ki Naja'atu, wallahi na so tun yaron na ciki ya mutu ko kuma na haife shi babu rai. Ke har fatan mutuwa nake wa kaina a lokacin da nake da cikin, amma duk da hakan bata samu ba." Ki daina wannan maganar Munira, dan shi Ubangiji babu ruwansa, saboda ku ne kuka saɓa wa dokokinsa ba yaro ba. Allah na iya raya shi ko don ya nuna muku ishara da ku da masu irin halinku. Amma yana da kyau ki sake neman Muktar ɗin, idan da hali ki kai shi kotun musulunci. Munira girgiza kai ta ce, "A ina zan ga Muktar? Yau watansa 3 da aure, yana can Lagos tare da matarsa, amma kowa ya ga Ahmad ya san ɗansa ne saboda suna kama sosai." Naja'atu ta ce, "Kin sanya masa suna mai ma'ana kuwa, to Ubangiji Allah ya raya shi a tafarkin addinin Musulunci. Allah kuma ya karkato da hankalin mahaifinsa kansa ya zo ya dube shi da idon rahama." A sanyaye Munira ta amsa da "Amin ya Allah." Haka suka kasance har yamma suna hirar yaushe gamo gami da jajantawa junansu. Naja'atu ganin 5 ta wuce ya sa ta shiga kicin domin ɗora girki, duk da ba ita ke da girki ba a ranar. Wata rana idan ya zo yakan ci abinci a gurinta kafin ya tafi. Munira ta dinga sha'awar gidan Naja'atu, tana ta ƙiyasta abubuwa da yawa a zuciyarta.
Hakika Allah ya musanya wa ƙawarta da nagartaccen miji irin wanda yake da wahalar samu a duniya. Tana roƙon Allah ya bata kwatankwacinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.